Assalamu alaikum jama'ar Annabi Muhammadu. Wannan sirri ne wanda ya zama na dole kowa sai ya tsaya ya ɗauka. Matukar Allah subhanahu wata'ala ya sa kana rayuwa kuma kana son zaka haifi 'ya'ya, to albarkan manzon Allah sai na maka rana a wannan gurin, sai na ma amfani kuma sai ka min addu'a insha Allah. Duk wanda ya ga wannan sirrin, dan girman Allah ya sharing domin al'umma ta karu. Duk wanda ya sharing ɗin nan, shi ma Ubangiji Allah ka haɗa shi da alkhairai waɗanda zai karu da yawa. A duk wanda yake so, yana da mata tana da ciki, yana so Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya bashi ɗa mai haƙuri, kuma ya bashi ɗa kyakkyawa, kuma ya bashi ɗa wanda zai kasance Allah ya shirya masa da ɗan, albarkan Muhammadu Rasulullah, yaron ba zai lalace ba. Wallahi duk irin ruɗin da za shiga na zamani, albarkan manzon Allah ba zai lalace ba shi in Allah ya yarda. Ana rubuta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu ake rubutawa, minjayen farko da na ƙarshe duka za a bubbuɗa. Idan ka bubbuɗa, sai ka sa nisa'u ko ka sa rujalu, haka za ka sa. Sai a wanke ruwan rubutun, sai a zuba zuma, sai a zuba zuma, sai a ba wannan mata ta sha. Sai a ƙara gobe in Allah ya kai mu, sai a rubuta Allahu. In aka rubuta Allahu, sai a sa rijalu ko nisa'u, haka za a yi rubutun, sai a bata against jibi ta sha. Haka za ka riƙa bambanta mata idan watan cikin nata na haihuwa ya zo, haka za ka riƙa bambanta mata. Idan ka rubuta Allahu, ai kaga akwai haƙuri ɗin nan, ko kuma in ce takuri ne ko? Idan alif lallam haƙuri, to wannan haƙuri din za a buɗe. In aka buɗe wannan hakurin, sai ka sa sunan rijala a sama, sai ka sa sunan nisawa a ƙasa, duk wanda dai Allah ya baka. Sannan kuma bayan haka, idan kuma sunan nan ne na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka sa su ma sunan a sama, na rijali, sunan nisawa a ƙasa. Haka za ka haɗa su su gwama su kalli juna, haka sunayen.
Masu kallon mu a YouTube, ku je zuwa gurin subscribe, ku danna mana alamun subscribe da alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za ku samu. Ku kai mu 1000. Masu kallon mu a Facebook kuma, za ku iya zuwa ku je cikin bidiyo, za ku iya duba cikin comment section na farko, sannan ya ku duba za ku ga link a comment section na farko, ku danna shi, zai kai ku gurin da za ku mana.
Sai a wanki da zuma mai kyau, sai a bata take sha. Za ta haihu lafiya, za ka haifi ɗa mai kyau kuma mai haƙuri, albarka na Rasulallahi, kuma yaron ba zai lalace ba da izinin Allah. Wanda kuma yake son ɗansa kada ya yi zina gaba ɗaya a rayuwarsa, ana karanta ana haihuwar ɗan, mace ce ko namiji ne, ka ɗauki ɗan ka ɗaga shi sama, kai ma Allah godiya, ka karanta alam na sharaha ƙafa bakwai, ka tofa mai a zakarinsa, in mace ce a farjinta, albarkan manzo Allah ba za ta yi zina ba. Wannan mujarrabi ne da izinin Allah. Zai yi, zai yi, zai yi idan aka yi, amma albarkar sayyidina Rasulullahi. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, kiristan da musulmi, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ka taimake mu. Ina mana barka da shigo watan da aka haifi yan halitta, annabin rahama, a sayyidul anbiya, imamul mursalin, marfin annabta, Muhammadur Rasulullah. Duk wanda ya sharing din bidiyon nan, shi ma Allah ka biya masa dukkan bukatarsa. Ine muku fatan alkhairi, masoya annabi.
Ku danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa a channel ɗin mai suna Yaran Halifa TV. Muna godiya.